أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda bisa yardan shi da amincewar shi da kaddarawan shi ya kaddara yau mai kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, wannan ibada da muka gabatar Allah ya karɓa mana. Kamar yadda muka haɗu a nan, muna roƙonsa, muna kaskantar da kai zuwa gare sa, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu gidan aljanna. Dukkan buƙatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu shi, da ba mu ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ka wadatu da maka bayani. Ba abin da ke ɓuya maka cikin sammai ko ƙasai ko cikin zukatan bayi. Muna roƙonka ya Allah ka biya mana bukatocinmu. Allah muke roƙo da ya amfanar da mu abin da za mu karanta, kuma ya tasirantar da mu, ya tasirantar da shi cikin zukatanmu, ya ba mu lafiya da zama lafiya cikin wannan ƙasa, ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda yake so kuma ya yarda da su. To, kamar yadda muka sani, muna karatu irin wannan lokaci, kuma yau bisa kaddara mu Allah za mu tashi akan babi na farko, shine wanda ya ce kitabu tahara, cikin wannan littafi mai albarka mai suna Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, ma'ana hanyar bayan Allah salihai zuwa wajen ubangijin talikai, na ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, Allah ya ƙara masa lafiya, yana nan da rai har yanzu, shine Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Allah ya ce babun fil wudu'i. Wannan babi zai mana magana akan abin da ya shafi alula, falala na alula, domin shi littafi yana karantar da falala ne na ayyukan da bayi suke, idan yana da kyau aikin da kake ka san falalan da zaka samu ko garaɓasa ko ladan da mutum zai samu a lokacin da yake wannan aiki din. Ya ce alwudu alamatul musulmi na yawmal qiyama. Ya ce alula alama ne daga cikin alama da ake gane musulmi ko mumini a ranar alkiyama. Allah maɗaukin sarki ya sa mu je kiyama da imani. Ya ce fi sahihaini an Abi Huraira radiyallahu anhu, an samu hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim daga sahabi mai girman daraja Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Malamai suka ce Abu Huraira ainihin sunan shi Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dosari, amma ana kiran shi da Abu Huraira ne saboda wata rana ya zo da muskula gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce masa, "Menene a hannunka?" Sai ce, "Kyanwa ne." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Kai ne baban kyanwa." To tunda Annabi ya ambace shi da sunan shi mai ya ambace shi da bakin shi mai albarka, daga nan sunan ya bi shi. Wannan kuma ya faru wurare daban-daban. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutum da suna sau ɗaya, sai zaba sunan ya bi shi, ya yi tasiri har ma a manta da sunan shi. To Allah ya kara masa yadda. Sahabi ne wanda iya shekaru 4 ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda ya lazumce shi, kullum yana tare da shi, to ya ma fi sauran sahabban gaba ɗaya ruwaito hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa yadda. Yace kana sami'tu Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya koro yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghural muhajjalin min asar wudu. Yace lallai al'umma na za a kiraye su ranar tashin alkiyama suna masu fararen fuskoki da masu fararen kafafuwa da hannaye saboda alaman alola da suka yi a wannan rayuwa ta duniya. Sai manzo Allah ce fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Yace dukkan wanda daga cikin ku zai iya tsawaita gaban shi na alola to ya ƙara. An ce dalilin wannan hadisi, Abu Hurairah idan ya zo alola yana wanke hannun shi har zuwa kafaɗa, yana shafan kai ko kuma yana wanke fuska har zuwa wuya, yana wanke ƙafafuwan lokaci har zuwa gwiwa. Yace saboda yana so gaɓoɓin shi dukan nan su yi haske ranar alkiyama. Mun gane ko? To amma abin da ya fi dacewa da abin da aka fi so shine ka tsaya irin alolan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Domin akwai wani littafi da wani malami ya rubuta ce Sifatul Wudu'un Nabi, yanda siffofin alolan Annabi yake. Annabi ya alola kala uku. Waɗannan alololi guda ukun da ya yi, to shine alolan da ake so ya zama ka tsaya a kansu, sai zama ka samu ladan addu'a, ai ka samu lada na koyi da bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine rawa Muslim an Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Al-Imam Muslim ya rawaito daga sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ata maqbaratan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta tare da sahabban shi, domin lokaci na tashi ko shi kadai ko kuma da sahabbai, ya je da daddare ko da rana ya ziyarci kabari. Wannan yana da kyau mutum ya zama yana da irin wannan tsari din, domin zuwa kabari ka ziyarce shi zai kara maka imani. Za ka ga mutanen da suke kwance a wurin.
Wani ya fi ka duk abin da kake gadara ko kake tunanin Ubangiji ta'ala ya baka. In ilimi ne, wani ya fi ka ilimi, gashi yana kwance. Idan dukiya ne, wani ya fi ka dukiya, yana kwance. In lafiya ne, in sarauta ne, in matsayi ne, yau dai gashi cikin ƙasa. To sai ya ƙara maka imani da kusantuwa zuwa ga Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta wata rana. Shi yasa Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yadda, duk lokacin da ya ga kabari sai ya zama hankali shi ya tashi, wani lokaci har suma yake yi. Aka ce masa, ya amirul mu'minin, me yasa idan ka ga kabari kake suma ko kake shiga tashin hankali? Yace li anna al-qabra awwal manazilul akhirah. Yace kabari shine farkon masauki na lahira. Idan har kabari yayi kyau, to abin da yake gaban shi ya fi shi kyau. Idan kuma kabari ya samu matsala, abin da yake bayan shi ko gaban shi ya fi shi samun matsala. Na haka sai yake zubar da hawaye ko yake shiga damu a lokacin da ya karo da kabari. Allah maɗaukin sarki ya samu shiga kabari da imani. To shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kabari, fa qala: assalamu alaikum dara qaumal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Yace amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku gidan mu'minai, insha Allah mu ma muna nan tafe. Wannan shine addu'a da ake yi yayin da aka shiga makabarta. So da yawa mutane lokacin da aka yi rasuwa aka je za a birne mutum, sai kaga an shiga kabari ba tare da an yi addu'an shiga kabari ba. Yana da kyau kowa iya wannan addu'a, ya haddace shi kuma ya dinga yi duk lokacin da dalili ya kama za ka je makabarta, ta hanyar rasuwa ne ko kuma ta hanyar kawai kai ka je ka kai ziyara ne wa wani mamacinka, ko kuma a'a kai ka je ka ziyarci kabari don ya kara maka imani. To yana da kyau ka sani idan ka zo za ka shiga kabarin akwai addu'a da ake wa wanda suke kwance a wurin. Wannan addu'an idan kana yi, kai ma wata rana za a zo a kwantar da kai, wani shi ma ya zo ya maka wannan addu'a. Kuma yana da tasiri da zai maka, yana da addu'an yana da tasiri da yake ma waɗanda suke kwance a cikin kabari din. Shine ga ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku gidan mu'minai, wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu ma insha Allah muna nan tafe. Mun gani ka ce in Allah ya da mu ma muna nan kan hanya, ba wai jinkirin da muka yi ba wai wani abu ne ba muka yi Allah ya jinkirta mana, a'a lokaci ne kawai bai yi ba. Domin shi kabari ko baka je ba za a kai ka, galibi ma daman kai mutum ake yi. Mun gane ko baka shirya ba dai za a kai mutum. Allah ya sa mu shiga da imani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya musu wannan addu'a da sai ce waditu anni qad ra'aytu ikhwanana. Sai Annabi ce na yi buri na so ina ma da na ga ƴan uwana, yake ga wa sahabbai. Wa qalu al awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Ai ka ce ka yi buri da kaga ƴan uwanka, ina mu ƴan uwanka ne. To da Annabi ya gaya musu wannan kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antum ashabi. Ya ce a'a, ku ba ƴan uwana ba ne, ku sahabbaina ne, ko abokaina ne. Kusantuwa na da ku ya ma wuce ƴan uwantaka, ya zama har na abokantaka. Mun gani? Sai Annabi ya ce wa ikhwanina alladhina lam ya'tu ba'd. Ya ce ƴan uwana su ne wanda ba su zo ba, za su zo daga baya, ban gan su ba, ba su ganni ba, ba mu taɓa haɗuwa ba, amma kuma su ne ƴan uwana, ma'ana kamar mu kenan. Mun gane? Faqala kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'd? Sai sahabbai suka ce to ya za ka gane wanda yake baka gan shi ba, bai ganka ba, kuma ka ce ɗayan uwanka ne? Min ummatika, daga cikin al'ummanka ya Rasulullah, daga iya manzon Allah. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aita law anna rajulun lahu khaylun ghurran muhajjalin. Yace shin baka gani ba idan mutum yana da doki, a ce dokin nan yana da fararen fuska, yana da fararen kafafuwa, waɗannan kafafuwa da hannayen shi duka farare ne, fuskan shi farare ne. Yace baina zuhuril khayli duhmi, kuma a cikin doki wanda suke baƙaƙe wuluk, waɗannan kuma suna da fararen fuska, suna da fararen kafafuwa da hannaye, an sa su a cikin doki wanda suke baƙaƙe wuluk. Ala ta'rifu khaylaka? Yace shin ba za ka iya gane dokinka ba? Qalu bala, suka ce za mu gane ya Rasulullah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan, sai suka ce lallai za su gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa innahum ya'tu ghural muhajjilina min alwudu. Yace to al'umma na, ƴan uwana za su zo ranar tashin alkiyama suna masu fararen haske a gaɓoɓin alolansu, shine fuska da hannaye da kuma kafofi. Haka zan iya gane su. Wa ana farrattuhum ala haudi. Manzo Allah ce ni kuma ina jiran su akan tafkin Alkausar, shine haudi, wani irin ruwa ne da Allah ya ajiye masa. Malam mai risala ya ce wannan ruwan ya fi nono fari, ya fi kuma zuma zaki. Duk mutumin da ya sha wannan ruwan ba zai sake jin kishi ba har abada. Amma ba mai shan wannan ruwan sai wanda yake mai imani kuma wanda yake bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. In baka yi imani ba kuma baka bi sunnan shi ba, to baka samun dama ka sha wannan ruwa din. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jiran ƴan uwan shi a wannan tafki din, sai ya jira kowa ya zo kafin nan sai a wuce aljanna. Haka mu yi ƙoƙari mu bi sunnan shi dan mu samu damar zuwa wajen, domin mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo wannan wurin, To za a koma ana koron, sai mala'iku su zo da bulala na wuta suna koron wasu daga cikin mutane, suna zane su, suna mai da su. Idan ya zama suna koron su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ala hallummu, ya ce a'a, ku ƙyale su, ku ba su, su ma cikin sahabbai na ne, ga fuskar su yayi farare, ga kafafun su yayi farare, ga hannayen su yayi farare. Sai manzo Allah ya ce ku ƙyale su su zo, innahum qad baddalu. Sai mala'iku su ce a'a ya Rasulullah, ka rabu da su, fa innahum qad baddalu, haƙiƙa waɗannan mutanen sun canja addini bayan baka nan. Gashi dai sun zo a matsayin al'umma Annabi da fararen fuska da fararen hannaye, amma abin mamaki shine sun shigo da wasu abubuwa cikin addini wanda baya cikin addini din. To sai mala'iku su dinga kora su. Wannan shine illa babba daga cikin illolin yin bid'a. Bid'a shine ka kirkiro wani abu da bai cikin addini ka shigo da shi cikin addini. To irin wannan ranar alkiyama kana ji kana gani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka je wajen shi sai a kore ka. Ana korin ka, Annabi ya ce a barka, sai mala'iku su ce ai saboda mutum ya canja addini. Sai manzon Allah da kanshi sai ya ce faqulu, sai Annabi ya ce suhkan suhkan, ya ce to su yi nesa da ni, su yi nesa da ni. Kaga wannan akwai tashin hankali. Ka ce ka je filin alkiyama ka ga Annabi, ka hango shi, ka zo za ka zo wajen shi a kore ka. Ko a nan kusa kusa ne a ce wani ɗan majalisan garinku ko wani sanata na garinku, balantana gwamna ko shugaban ƙasa, a ce ka hango shi ya san ka da kana so ka je ku gaisa, sai security su mai da kai su ce tafi ka koma. Mutum zai shiga tashin hankali. Balantana a ce a filin alkiyama Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku su kori mutum saboda kawai ya canja wani abu daga cikin addini. Shi yasa Allah madaukin sarki ke gargaɗin mutane ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa la tubtilu a'malakum. Allah ya ce ya ku waɗanda ku imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, kada ku ɓata ayyukanku. Malamai suka ce ana ɓata aiki ne ta hanyar ka shigo da wani abu cikin aikin alhali baya cikin aikin, sai aikin ya lalace gaba ɗaya. Allah madaukin sarki ya kare mu. Hadisin mu na ƙarshe wanda da za mu tsaya kenan shine rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu khalili, ya ce na ji badadi na masoyiya shine khalili, ya kul yana cewa tablughul hilyatu min almu'mini haythu tablughul wudu. Yace ado da za a yi wa mumini idan za a sa shi a aljanna yana kaiwa matuƙa ne zuwa ga abin da ya zama adon shi da daidai gwargwadon alolanka a duniya. Yadda ka dage kake alola da kyau, to irin adon da za a maka a lahira kenan. Idan mutum yana so a masa kwalliya da ado a gaban a filin alkiyama, ya zama wannan mutumin ya yi iya ƙoƙarin shi yana kyautata alola. A ƙarshe shine ya ce alwudu'u yukaffiru dhunuba wa yahmul khataya. Yace alwala yana kankare zunubi kuma yana share kuskure. Rawa Muslim an Usman bin Affan radiyallahu anhu, al-Imam Muslim ya rawaito daga Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda. Shi ma wannan wani sahabi ne mai zaman kanshi, mai girman daraja sosai. Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba gaya masa cewa ya Usman, kana da hanya daban-daban guda 13. Wannan hanyar kawai Allah ya baka kama ce certificate daban-daban guda 13, wanda dukkan certificate ɗin nan an baka aljanna ne, in ka bi zai kai ka aljanna. Wata rana ya taɓa ɗaukar abinci ya kai gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da ya zo ya samu a ya kawo masa abinci, sai ya shiga masallaci irin wannan, sai ɗaga hannu yana cewa ya Allah, na yarda da Usman, Allah ka yarda da shi. Allah, na yarda da Usman, Allah ka yarda da shi. Manzo Allah yana ɗaga hannu yana maimaita wannan. Ba wannan ba ma, Sayyidina Usman ya taɓa siyan wani rijiya ana kira shi Bi'ir Rum. Wannan rijiyar na Yahudi ne a Madina, babu ruwa sai rijiyar kaɗai ne ake samun ruwa. Sai zama Yahudan ya ce ba zai siyar da wannan rijiyar ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai siya rijiyar, Allah ya bashi aljanna. Usman ya ce zai siya. Aka zo ba Yahudi da ya ga cewa ana siyar ruwan ya ce shi ba zai siyar da rijiya ba sai dai rabi. Kun san ba Yahudi ya iya taurin kai. To ya za a siyar da rijiya rabi? Shine yau in aka iba ruwa, gobe to shine da iba zai siyar da ruwan shi. To sai sahabbai sai zo su iba ruwa na yau da gobe, sai gobe ya gaba kasuwa, sai ya ce kai shi zai siyar da sauran rabin ma. Sai na Usman ya bashi kuɗin gaba ɗaya, rijiyar ya zama fi sabilillah. Dalilin siyan wannan rijiyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya masa wani abu ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Ya ce duk abin da Usman zai yi yau ba zai hana shi shiga aljanna ba. Kowane irin aiki zai yi, Allah ya riga ya rubuta sunan shi, an yi stamp ko shi dan aljanna ne. Ko da ya bar aikin musulunci ne gaba ɗaya, har sallah ya daina, to ba zai hana shi shiga aljanna ba. Amma kuma duk da haka bai daina ba, sai ma ƙara ƙoƙari da ya yi a cikin ayyuka ɗin. To Allah ya ƙara masa yarda da shi da sauran sahabbai gaba ɗaya. Ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa man tawada fa ahsana wudu'ahu, duk wanda ya alola sai ya kyautata alolan shi, shine yayi alolan da kyau yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alolan shi, kharajat khatayahu, kuskuren shi, laifuffukan shi kanana sun fita, Min jasadihi, daga jikin shi, hatta takhruju min tahti asfarihi, har sai kuskuren ya fita daga ƙarƙashin farcen shi. Idan ka yi alwala, abin da ka taɓa da hannu na laifi, sai wannan ruwan sai ya wanke zunubin gaba ɗaya. Abin da fuskan ka ya kalla, abin da Allah ya ce kada a kalla, lokacin da ka wanke fuska sai zama ya fita. Kunnen ka, abin da ya ji lokacin da ka yi shafin kunne, sai zama Allah ya fi maka kurakuran. Kafafuwa, inda ya taka lokacin da aka ce kada ya taka, to kana wanke kafafuwa sai zama laifinka ya tafi. Wannan wani bonus ne da Allah ya ba musulmai, wanda in ba musulunci ba babu addinin da ya samu wannan. Za ka yi zunubi, kafin ma ka yi istighfari, in ka yi irin wannan aiki na alwala sai Allah ya fi maka kurakurai, kuma sai mutum ya je lahira ba tare da wani zunubi ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Karatun a babun yana da yawa, amma tun da karatun mu ɗan kaɗan ne, na minti 5 zuwa 10 ne, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskuren Allah ya fi mana. Abinda muka koya cikin karatun nan a gurguje shine abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko shine falalan alwala. Alwala yana da falala sosai, domin daga cikin falalan shi shine duk mutumin da yake ƙoƙarin kiyaye zama cikin alwala, to wannan mutumin yana daga cikin mutumin da Allah zai ba su aljanna. Abu na biyu shine mutumin da yake ƙoƙarin zama cikin alwala, ko da an masa sihiri, sihirin baya kama shi, musamman zamani da muke ciki yanzu, fitina yayi yawa da sharri da bala'i. Wani ko hula ne ka siya ya fi nashi kyau, zai kwana bai bacci ba. Kila in zai yi wani abu inda zai ga ya kawo maka damuwa ko eliminating naka zai yi. To in aka maka sihiri, inda kana yawan zama da alula, musamman safiya da maraice, to ko da an yi sihirin bai tasiri, ba zai kama ka ba. Amma in baka zama da alula, ana yin shi sai ya shiga jikin mutum. In ba mutum yana askar ba, sai ga mutum ya birkice, abubuwa da dama su zo su kubuce ko su lalace saboda sihirin ya yi tasiri a kan shi. Amma idan ba in mutum yana alola, to Allah zai kare shi da wannan. Abu na uku shine alola yana kankare wa mutum zunubi. Na huɗu shine alola yana daga cikin dalilin da yake sa mutum ya tashi ranar alkiyama har ya iya haɗuwa da annabi. Ba dan komai ba, saboda annabi ya ce ‘yan uwan shi za su zo da hasken fuskoki, kuma mutum zai samu sha ruwan alkausara ranar tashin alkiyama. So wannan yana daga cikin falala abin da muka karanta a wannan babi. Bilal ibn Rabah, Allah ya kara masa yadda, sahabi ne daga cikin manyan sahabbai masu girman daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Bilal, wani abu ne kake yi ne? Na ji takun takalminka a gabana a gidan aljanna. Kun ga ya nuna cewa Bilal dan aljanna ne tun yana duniya. Annabi ya gaya masa, wai wani aiki kake yi ne ya Bilal? Na shiga aljanna sai na ji tafiyanka a gabana. Ba ma a baya fa, ce bai na yadayya, na ji takun takalminka a gabana gidan aljanna, wani aiki kake ya Bilal? Sai ce, ya Rasulullah, ina ƙoƙarin zama da alola ne. Duk lokacin da kuma ya alola, kafin alolan ya karye, yana ƙoƙari ya sallah ko da na fila raka'a biyu ne da alola. Mun gane wannan shine daga cikin falalan alola. Falalan suna da yawa, amma dai za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskuren muna roƙon Allah mu ɗauke sarki ya fi mana. Kamar yadda muka haɗu wannan, Allah ya haɗa fuskokin mu gina aljanna. Bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Iyayenmu da suka yi sanadiyar zuwan mu duniya, Allah ya saka musu alkhairi, ya faranta musu rai duniya, ya faranta musu rai a kiyama. Maluma da suka karantar da mu suka koma gare ka, muna roƙa musu Allah ya gafarta musu, ya sa kabarin su ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Wanda muke tare da su, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ka ba su ikon karantar da mu daidai, ka ba mu ikon aiki da abin da suke karantar da mu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, yaya Allah ya musu albarka. Wannan ƙasa namu Najeriya, Allah ya zaunar mana da shi lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya zaunar mana da wannan ƙasa lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda yake so kuma ya da su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo mana zaman lafiya da akan dukkan fitintunu da ake yi. Kowa da bukatun shi na alkhairi da hanyoyin shi na samu, Allah ya buɗa masa. Abinda kuma muke tsoro, Allah ka amintar da mu shi, ka kare mu da mugun ji da mugun gani. Idan ajalin mu ya zo, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshen, mu mutu muna musulmai masu imani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ka sa kabarin mu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, in an tashi kiyama ka sa muna daga cikin wanda zaka musu rahma, ka tausaya musu, ka sa su cikin aljannanka. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gama duniya lafiya. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من كل خير ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. يا من لا يعلم كيف هو إلا هو، ولا يعرف قدرته إلا هو، يا سميعا لكل شكوى وعليما بكل نجوى، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، يا سند من لا سند له، يا قياس من لا قياس له، يا عماد من لا عماد له، يا حرز من لا حرز له، يا فخر من لا فخر له، يا معين من لا معين له، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا ولا تحصى عددا، يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، أسألك بعزتك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يدام، وبنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، أن تكفنا شر الجن والإنس والشياطين. اللهم أنت الأول وليس قبلك شيء، وأنت الآخر وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت الباطن وليس دونك شيء. اقض ديوننا وأغننا من الفقر، اقض ديوننا وأغننا من الفقر، اقض ديوننا وأغننا من الفقر. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، إلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.